الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na musamman, shirin Ilimi Hasken Rayuwa, shirin da yake zuwar muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, a inda muke kasancewa tare da ku da kuma babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdulrahman Adam. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, su malam suna tare da mu kuma za mu gabatar da shi gare ku masu kallon masu girma. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Sannun ku, malam.
To sannan ku fa insha Allah. To masu kallon masu girma, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar inda aka saba, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Algafat malam, bismillah ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Muhammad, kamar yadda za mu iya cewa bayani ya gabata a satin da ya gabata, wanda ya kasance bahthi ya fara a satin da ya gabata akan abin da ya shafi hujjatul qat'i.
Na'am.
Inda ya kasance malam ya mana bayani akan duka ɓangarori ɗin na kalmomi da suka haɗu suka ba da ita ma'anar hujjatul qat'i.
Na'am.
Na abin da ya shafi ita shi alqat'u da kuma abin da ya shafi hujjiya da ma'anoninsu, wanda ita hujjiyatul qat'i ta kasance unsur ne wanda ya kasance ko kuma wata ƙa'ida ce wadda ta kasance ta yi ishtiraki, Ta yi tarayya a cikin abin da ya shafi hanyoyi guda biyu da ake bi domin istinbatul hukum shar'i, wanda shine abin da ya shafi al'adillatul muhraza da usulul amaliya.
Ta yi tarayya. Na'am. Haka. Na'am.
Duka tana shiga cikinsu, tana yin aiki a ciki gurin ɗabbaƙa ta akan nusus inda za a yi amfani da su a cikin abin da ya shafi wa'annan hanyoyi guda biyu ɗin domin istinbatul hukum shar'i.
Na'am.
Wanda ma ƙari akan haka malam yake cewa bal ita sharaɗi ce, ita hujjatul qat'i.
Na'am.
Sharaɗi ce na fahimta da gane yadda za a bi cikin wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu, wato adillatul muhraza da usulul amaliya. To sharaɗin fahimta ɗin wa'annan hanyoyi ɗin da gane yadda za a yi aiki da su domin istinbatul hukum shar'i, dole a san menene hujjatul qat'i.
Na'am.
Bal ma ya ƙara akan cewar har ta ga anasir ɗin da ake amfani da su, sawan a cikin adillatul muhraza ne ko a cikin usulul amaliya ne, to fahimtar wannan anasir ɗin wanda ya kasance ya keɓanci kowace hanya, adillatul muhraza da usulul amaliya akwai anasir ɗin da ya keɓance ta, to sharaɗin gane wannan unsur ɗin da kuma yadda za a yi aiki da shi a cikin wannan ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin, to dole ya kasance an san menene hujjatul qat'i.
Na'am.
Bayan ya gama wannan bayani ɗin sai ya zo nukuta ta gaba wanda yake cewa ya bayyana mana ma'anar hujjatul qat'i ɗin, inda ya bayyana mana alqat'u wanda yake da ma'anar alkashfu, da ya kasance kuma abu an bayyana ko kuma ya kasance ya fito fili, shine wannan ake nufi da menene alqat'u. Sannan kuma ita hujjiya ita ce take da ma'anar menene munajjiziyya da mu'azzariya. Wanda ya mana bayanin munajjiziyya ya kasance mutum ya fahimci wani dalili wanda zai bayyana mas'ala da hukuncinta, wanda har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala wannan abin da ya bayyana masa ɗin haka yake har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To in ya kasance ya khalafa da ma'anar cewar in gurin yi ne sai ya ƙi, ko kuma in gurin bari ne sai ya kasance ya aikata, to zai kasance wannan ya Allah yana da haƙƙin ya kasance ya azabtar da shi. Wannan da ma'anar munajjiziyya kenan, wanda yake da ɓangare da wanda yake bayyana ma'anar hujjiya.
Na'am.
Ƙari akan haka, ɗaya ɓangare ɗin wanda yake bayyana ma'anar hujjiya shine mu'azzariya, da ma'anar cewar ya kai ga ƙata'u wanda zai bayyanar da kashfu, yayewar cewar wannan dalilin da ya kai ga yaƙini zuwa gare shi, wanda zai bayyana mas'ala da hukuncinta, zai bayyanar masa da cewar wannan hukuncin ɗin mas'ala ɗin shine ya yi ko ya bari.
Amma sai ya kasance a ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala, a waƙi'u a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abin ba haka yake ba kamar yadda ya kai ga natija zuwa gare shi ko kuma qat'u zuwa gare shi. Sai ya kasance to a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mu'azzar ne, bi ma'ana ma za yana da uzuri a gurin Allah na cewar ko tun da ya khalafa har a ilimi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, har a waqi'u a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan zai kasance Allah ba zai azabtar da shi ba. Wannan shi yake da shi ne ma'anar ɓangare na farko na hujjiyatul qat'i. Wannan farko shine menene?
Na'am.
Alqat'u. Na biyu shine hujjiya, wanda yake da ma'anar munajjiziya da mu'azzariya. Sai dai wani dan tambihi shine cewar shi wannan aiki din ko kuma kaifiya din tashi da wannan aiki din, ta yadda zai kasance mutum ya yi amfani da wannan unsur din wanda ya kasance hujjiyatul qat'i, sawa'un a adillatul muhraza ne ko a usulul amaliya ne, gurin ya kasance ya ɗabbaka ta domin ya kasance ya istinbatul hukum shar'i, yana da waɗansu ka'idoji da mutum guda uku da wanda ya kasance mutum sai ya cika su wanda zai tashi da wannan aiki din.
Mm. Na'am.
Na farko, fahimtar nassi, saninsa da fahimtarsa, sannan kuma ya kasance mutum ya san shi, ya fahimce shi ɗin zahirinsa da baɗininsa.
Mm. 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 Na'am.
Fahimtar shi wannan nassi ɗin wanda ya kasance yana amsa sunan masdari na shari'a, sawa'un abin da ya shafi kitabu ne ko kuma sunna, ya kasance ya fahimce shi fahimta ta haƙiƙa wanda zai kasance ya san zahirinsa, ya san menene baɗininsa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan marhala ta farko kenan.
Mm.
Marhala ta biyu, sannan kuma ya kasance ya san anasir wanda su ne ƙawa'id ɗin da zai kasance zai yi tatbiƙin su akan wannan nassi ɗin, domin ya kasance ya istinbaɗin mas'ala da hukuncinta wanda yake so ya kasance ya bayyana wa mukallafi, domin ya kasance ya san wazifar da ta hau kansa domin ya sauke wannan wazifa ɗin.
Mm.
To dole ya kasance ya san wannan anasir ɗin, sannan kuma ya san kaifiyar ko kuma yanda zai yi aiki da ita gurin ɗabbaƙa ta akan nassin da ya kasance ya san shi, ya san menene, ya fahimce shi zahirinsa da baɗininsa.
Mm. Na'am.
Nukuta ta biyu kenan. Nukuta ta uku, ya kasance shi wanda zai tashi da wannan aiki ɗin ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai wanda za su ba shi salahiyya gurin yin wannan aiki ɗin.
Na'am. Mm. Mm.
Da ma'anar cewar yanzu a taƙaice ya amshi sunan cewar shi faƙihi ne ko kuma mujtahidi ne, ta yadda zai kasance ba mujarradin mutum ya san nassi da zahirinsa da baɗininsa, ya san anasarar musharka da kaifiyya ɗin tatbiƙinsa akan menene nusus domin istinbat al-hukum shar'i, wannan zai kasance ya wadatar da shi ya kasance yana menene istikhraj da kuma istinbati na hukunce-hukunce na shari'a ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
A'a, shi akan kansa akwai waɗansu ƙawa'id da waɗansu shurut da waɗansu ƙuyud da ake so sai ya cika, sannan ya kasance aikinsa zai kasance yana da samarar da zai iya kasancewa natijar da ya kai gare ta za ta kasance yanzu hujja ce ta yadda za a iya ɗaukanta a yi aiki da ita gurin yi a yi, gurin bari a bari. Amma ma damar ya kasance bai cika wa'innan sharaɗai ɗin ba, zai kasance ko ya kai ga natija ɗin ko da sahihiya ce a mahallin ta take za a iya aiki da ita, zai kasance menene ba ta da menene, ba ta da tasiri, ta yadda zai kasance wannan aiki ɗin ba za a iya amfani da shi ba, sakamakon wanda ya tashi da wannan aiki ɗin bai cika sharaɗin mai yin wannan aiki ɗin sai ya cika ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Don haka natijar da za a kai gare ta bayan ya kasance an iya cika wa'annan sharuɗoɗin ko kuma wa'annan nukuɗoɗi ɗin guda uku, natijar ita ce hukuncin da za a kai gare shi zai kasance yanzu menene hujja ne, ta yadda zai kasance an cika dukkanin sharaɗai, ta yadda zai kasance an ɗora shi, an yi amfani da nassi tare da fahimtar nassi ɗin, sannan an yi tatbiqin anasir a kansa, sannan an kai ga natija wanda ya kasance an fito da hukunci, sannan wanda ya tashi da wannan aiki ɗin ya cika sharaɗai, sai ya kasance wannan hukuncin na wannan mas'alar da aka fito da shi zai kasance hujja.
Mm. Mm. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance idan mutum in gurin tabbatarwa ne, bi ma'ana gurin a aikata ne, in ya kasance mutum bai aikata ba zai kasance yanzu menene ba shi da uzuri, Allah zai azabtar da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Idan ya kasance gurin bari ne sai ya kasance kuma ya ƙi bari ɗin, a nan ma za a menene azabtar da shi.
Mm. Mm.
Idan kuma ya kasance wannan a nukutar da ya kasance menene Abin da aka kai ga natija a gare shi shine hukuncin wannan matsala din, shine yayi daidai da waƙi'u da kuma ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan ya kasance natijar da aka kai gare ta sai ya kasance bai yi daidai da waƙi'u ba, amma kuma sannan bai yi daidai da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda zai bayar da ma'anar munajjiziyya, to sai ya karɓi sunan menene mu'azzariya.
Na'am.
Amma dai menene hujja ne wanda ya kasance dole mutum ya yi a gurin yi, a gurin bari dole ya kasance ya bari.
Na'am.
Na'am, rashin daidaituwarsa da waƙi'u da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine zai ba shi uzuri gobe kiyama, Allah ba zai kasance ya azabtar da shi ba.
Mm. Na'am.
Wannan natija kenan. Don haka wannan irin wannan aiki din wanda za a kai ga wannan natija na samar da mas'ala da hukuncinta, Malam Muhammad, ba zai kasance aikin kowa da kowa ba.
Mm. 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 Na'am.
Aiki ne ga wanda ya kasance menene ya cika sharaɗi, sannan kuma ya yi wannan aiki din daidai da yadda ya kasance shari'a ta tanada gurin fahimtar nassi da tare da ɗabbaka anasir akan wannan nassi din domin ya kasance ya fitar da hukunci na shari'a. Don haka natijar da za a kai gare ta, wanda ya kasance ya kai ga wannan matsayi din, don ya kasance ya amshi sunan mujtahidi ko kuma ya kasance shi faqihi ne, za mu same shi, Malam Muhammad, zai yi ithbatin mas'ala, sannan kuma ya kasance ya zo da menene hukuncin mas'ala din tare da dukkanin abin da ya shafi menene mas'ala din na daga shurut da quyud da mawrid da makamantan ire-iren wannan wanda malam ya sha ambata mana a baya.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Haka.
Wanda a daidai nan guri din akwai wani dan tambihi da malam yake so ya mana.
Mm.
Na farko dai ya kasance ba kowa ne yake iya tashi da wannan aiki din ba.
Na'am. Ba aiki ne na kowa da kowa ba.
Ahsantum. Na biyu, akwai waɗanda suke ƙoƙarin ya kasance sun yi ithbati na asalin mas'ala, amma ithbatin asalin mas'ala ba shi yake yin nuni da menene hukuncin mas'ala ba.
Mm. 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 Na'am.
Suna mantawa da hukuncin mas'ala sai su menene ithbatin asalin mas'ala. Don haka idan suka yi ithbatin asalin mas'ala ɗin nan, wanda ya tashi da wannan aiki din, sai suka sai Malam Muhammad sai suka ga kamar suna ƙoƙarin su bashi shar'iyya ko salahiyya ko abin da yake yi daidai ne.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan kuma kuskure ne.
Haka.
Duk lokacin da ya kasance za a yi ithbatin asalin mas'ala ko asalin wujudin mas'ala, to lawazim ɗin haka yana hukunta cewar dole a zo menene da hukuncinta da dukkanin abin da ya kasance menene mulazim ne na wannan mas'ala ɗin.
Na'am. Na'am.
Rashin yin haka yana kaiwa ga natija guda biyu.
Mm.
Ko dai ya kasance in ba a zo da asalin, in aka zo da asalin mas'ala amma ba a zo da hukuncinta ba, ko kuma abin da yake ba da sai an tashi da shi ne za a samar da salahiyya ɗin wannan mas'ala ɗin a aikace. Wannan yake yi in ba a zo da shi ba yana yin nuni da cewar asalin wujudin mas'ala ɗin akwai shakku a kansa, bal ma zai iya kasancewa babu shi ne.
Mm. Na'am. Na'am.
Na farko kenan. Na biyu kuma, ko kuma ya kasance an zo da asalin mas'ala ɗin da wujudinta, amma ba a zo da sauran shurut da ƙuyud wanda yake lazimi ne na wannan mas'ala ɗin ba, wanda in ba a tashi da shi ba ba zai kasance wannan mas'ala ɗin tana da salahiyya ba gurin aikata ta ba.
Mm.
Zai kasance to wanda ya tashi da wannan aiki ɗin ba shi da salahiyar yin wannan aiki ɗin.
Na'am. Mm.
Sakamakon menene? Akwai mulazama, akwai wani wanda abu wanda ya kasance lazimi ne, dole ne sai an tashi da shi domin wannan mas'ala ɗin ta kasance ingantacciya sahihiya wadda za ta amshi sunanta a shari'a. To in bai tashi da shi ba zai kasance menene? Ko dai bai sani ba ko kuma ya sani baya yi.
Na'am.
Idan ya kasance bai sani ba, kaga shi akan kansa menene ba shi da salahiyya tashi da wannan aiki din.
Mm.
Idan kuma ya kasance ya sani ne baya yi, to shine ma kaga aswa, kamar shine ya fi muni kenan. Don haka zai kasance a nan guri din shi ma menene ba shi da salahi ya tashi da wannan aiki din.
Na'am. Mm.
Don haka ga mujtahidi daman ko kuma wanda ya kasance abin nan faqihi, ba za a taɓa tunanin haka daga gare shi ba.
Mm.
Ya kasance ya yi isbatin mas'ala amma ya kasance menene bai zo da lawazim ɗin wannan mas'ala ɗin ba wanda su isbatin menene hukuncinta da dukkanin abin da ya kasance ya dangance ta, domin sai da shi ne zai kasance ita wannan mas'ala ɗin za ta kasance menene sahiha ingantacciya, sannan kuma kasance idan an aikata ta zai kasance an sauke wazifar da ta hau kan mutum.
Gaskiya. Mm.
Ba za a taɓa tunanin haka daga gurin menene mujtahidin da ya karɓi sunan ko kuma ya amshi sunan mujtahidi ba ko kuma faqihi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Na'am, amma akwai waɗansu wanda zaka ga cewar, Malam Muhammad, suna ƙoƙarin su isbatin mas'ala ko su isbatin wata ƙadiyya domin su ba wa Wasu ko wani shar'iyya ko salahiyyar cewar abin da yake yana yi kan daidai.
Mm.
Na'am, wannan a mahallinsa yake a ithbatin mas'ala ɗin.
Na'am.
Amma ya kamata daga lokacin da kake ƙoƙarin ithbatin wata mas'ala, to dole domin ya kasance wanda ya tashi da irin ta yana da shar'iyya ko yana da salahiyyar ci gaba da tashi da irin wannan mas'ala ɗin, to dole ka zo da menene lawazim ɗin wannan mas'ala ɗin, ta yadda zai kasance za a fahimci hukuncinta da dukkan abin da yake da menene irtibatsi da wannan mas'ala ɗin, ta yadda wannan mas'ala ɗin da lawazim ɗinta za a ɗauke su a yi tatbiƙin su, a ɗabbaƙa su, a ɗora su akan wanda ya tashi da wannan mas'ala ɗin.
Haka ne.
Idan ya kasance ya samar da ita tare da lawazim ɗinta, sai ya ce to yanzu wannan wazifar da ya tashi da ita domin tabbatar da wannan mas'ala ɗin za ta kasance menene a mahallinta, kuma yana da salahiyyar ya tashi da wannan wazifa ɗin.
Na'am.
Sakamakon menene? Yana tafiya da mas'ala ɗin da lawazim ɗinta gurin hukunce-hukuncenta da shurut ɗinta ita akan kan da kuma shurut ɗin wanda aka ɗora, wanda aka ambata akan wanda zai tashi da irin wannan wazifa ɗin, ko kuma da irin wanda yake so ya tabbatar da wannan mas'ala ɗin.
Na'am.
Amma idan ya kasance kawai ana ƙoƙarin ithbatin mas'ala ɗin ne ba tare da duba zuwa ga lawazim ɗinta ba, a ga cewar wanda ake so a yi ithbatin cewar yana tashi da wannan mas'ala ɗin domin a bashi shar'iyya ko salahiyya, ba a duba kuma a ga cewar shin lawazim ɗinta yana tashi da ita ko baya tashi da ita, shin shi akan kansa ya cika sharɗai ko bai cika sharɗai ba, to zai kasance wannan ithbati ɗin ba zai kasance a mahallinsa ba. Sakamakon me?
Haka.
Sakamakon cewar ko da ya tashi da ita, duk da an yi ithbatin asalin samuwarta a shari'a, to zai kasance ba a yi ta yadda ya kasance shari'a ta yi umarni ba, ko kuma an yi ta amma wanda ya tashi da wannan wazifa din bai cika sharɗan da zai kasance ya tashi da irin wannan mas'ala din ba. Wanda za mu ga fakam da yawa a cikin masail da yawa a cikin fiqihu, a cikin hukunce-hukunce za mu ga akwai su.
Na'am.
Misali, in abin da mu ba da misali ne, kaga asalin wujudin samuwar limanci na sallar jama'a, kaga akwai shi a cikin shari'a.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma ita wannan mas'ala ɗin ba idan kawai kai ithbatinta sai ka ce da wane da wane da wane saboda suna yin limanci, don haka wannan limancin nasu ya kasance menene sahihi ingantacce ba ne. A'a, ita shi limanci din bayan an yi ithbatin samuwarsa a cikin shari'a, amma ai shi akan kansa ita mas'ala din bi ma hiya hiya tana da waɗansu shurut da quyud da sai an cika su sannan za ta amshi wannan menene za ta, sannan idan aka aikata ta daidai da wannan shurut da quyud din da wannan hukunce hukunce din, sai za ta karɓi sunan limanci a shari'ance, sai kasance ta kasance menene ingantacciya.
Na'am.
Sannan shi ma limami din sai ya kasance menene yana da waɗansu sharɗai da ya cika tukunna.
Haka. Mm.
Sawa'un misali namiji ne yana da tsahara da sauransu da sauransu, ya fuskanci alƙibla, ya cika dukkanin sharɗai na ƙira'a da makamantan ire-iren wannan, ya san waɗansu rukunai da wajibai na sallah da makamantan ire-iren wannan.
Mm. Mm.
Sannan sai ya kasance shi yanzu menene cikakken limami ne wanda ya kasance ya cika sharɗai, sannan kuma ya lazimci asalin mas'ala ɗin ta limanci tare da dukkanin menene abin da yake lazimi na wannan mas'ala ɗin ta limanci.
Mm.
Sannan idan ya aikata ta daidai da yadda shari'a ta yi umarni, sai a ce yanzu menene wannan limami ne da yake mas'ala ta yake aikata mas'ala ta limanci daidai da yadda ya kasance shari'a ta zo da shi kuma ta yi umarni kuma ta koyar da a yi limanci a bisa wannan ka'ida ɗin. Don haka samar da asalin mas'ala ba shi yake ba wa wanda ya tashi da ita shar'iyyar cewar yanzu duk abin da ya yi ya yi daidai ba, ma damar bai yi iltizami da waɗannan abubuwa ɗin guda biyu ba.
Haka. Mm. Na'am.
Shine abin da ya shafi menene lawazim ɗin ita wannan mas'ala ɗin da kuma cikar sharaɗan wanda zai tashi da wannan mas'ala ɗin. In dai bai cika su ba, zai kasance wannan mas'ala ɗin, wannan aikin da zai yi daidai da wannan mas'ala ɗin zai kasance menene ba a mahallin ta yake ba.
Haka.
Ƙari akan haka, don haka idan har ya kasance natijar da za a kai gare ta, me natija ɗin shine hukuncin wata mas'ala da ake so a kai gare ta bisa tabbatuwar hujjatul qat'i.
Mm. Mm. Mm.
In ya kasance har ya kasance wannan natija ɗin ba a samar da hujjatul qat'i ba ta tabbatu akan wannan natija ɗin ba, da ma'anar cewar babu qat'iyya ta kashfiya da hujjiya ta munajjiziyya da mu'azzariya akan wannan hukunci ɗin wanda shine natija ɗin Ta hanyar fahimtar nassi da tatbiqin abin da ya shafi anasarul musharka akan wannan nassi din, da abin da ya shafi sharɗai na wanda zai tashi da wannan aiki din, wanda zai amsa sunan cewar shi mujtahidi ne ko faqihi ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sai kasance ba a samu hujjatul qat'i ba ta tabbatu akan wannan nassi din, afwan, akan wannan natija din ba, wanda shine hukuncin da za a kai na ƙarshe na mas'alar da ake so a yi istinbati ba. Zai kasance wannan natija din ba ta da menene, ba ta da athar, ba ta da wani tasiri, sakamakon wayancan muqaddima din ko wayancan nuqat din guda uku da muka ambata ba su cika ba.
Mm. Na'am.
Idan ya kasance wannan natija din ba ta da menene, ba ta da, ba a tabbatar mata da hujjiyatul qat'i ba, wanda shine hukunci din, sai kasance ba ta da tasiri.
Haka. Mm.
Sakamakon me? Sakamakon babu qat'iyya akan wannan hukunci din.
Na'am.
Misali, idan yanzu da zai kasance mutum kawai ya kalli wani abu, kuma fa kam da yawa da yawa daga cikin maluma suna yi da kuma 'yan uwa ɗalibai.
Mm. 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 Na'am.
Kawai sai ya kasance, Malam Muhammad, mutum ya kalli wata mas'ala ko ya isbatin asalinta ko kuma hukuncinta ko kuma duka biyu ɗin, amma ba tare da komawa ga nassi ba, ballantana ya kasance ya fahimce shi fahimta ta haƙiƙa, fahimta zahirinsa da baɗininsa bisa ma'aunai na shari'a waɗanda suka tabbatu a ilimi na usul wanda ake fahimtar, ake dirasar ƙawa'id na istinbat al-hukum shar'i bisa waɗannan ƙawa'id ɗin.
Mm. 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 Na'am.
Saboda fahimtar nassi daban a waɗansu gurare ɗin ko a waɗansu ulum ɗin, da fahimtar nassi daban a cikin abin da ya shafi marhala ko maidan ko guri na menene da ake so a istinbat al-hukum shar'i.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai kasance bai fahimci darasi ɗin, bai fahimci nassi ɗin ba daidai da ma'aunai da ma'ayir na ilimi wanda ake amfani da shi gurin istinbatul hukum shar'i, wanda shine ilmul usul.
Mm.
Ko kuma a'a, ya fahimta ɗin, amma sai ya kasance bai iya sani tare da sanin kaifiya na abin da ya shafi anasarul mushtarika ba, bai san su ba, bai san kuma kaifiyar da zai yi amfani da su gurin ɗabbaka su akan wannan nassi ɗin da ya san zahirinsu da baɗininsu ba.
Na'am.
Ko kuma a'a, ya sani, ya san nassi ɗin, ya san kuma yadda zai kasance yayi, ya san anasar musharka da yadda zai yi amfani da su gurin tatbiqin su akan wannan nassi ɗin domin istinbatul hukum shar'i, amma shi akan kansa menene, bai cika wannan ka'idoji ɗin ba wanda zai amshi sunan mujtahidi ko faqihi ba.
Mm. Na'am. Na'am.
To in ya kasance ɗaya daga cikin waɗannan ko dukansu ko waɗansu daga cikinsu ya kasance ba su cika ba, to natijar da zai kai gare ta za ta kasance menene, ba a muhalli ba.
Mm. Mm.
Me ce natija din?
Mm.
Cewar wannan hukunci din, hukuncin samuwar wannan matsala din ko kuma hukuncin wannan matsala din ba zai kasance a mahallinsa ba. Saboda menene? Saboda babu hujjiyatul qat'i akai, bai samu qat'i da wannan ba akan wannan nusus din da wannan marahil din ba.
Na'am. Mm.
Idan ya kasance bai samu qat'i ba, wadda ita ce hujjiyatul qat'i, zai kasance ba zai wannan natijar da ya kai gare ta na wannan hukunci din babu qat'iyya akan shi.
Mm. Mm.
Menene babu qat'iyya? Saboda menene? Hujjiyatul qat'i ba ta tabbatar da wannan hukunci din ba. In ya kasance babu qat'iyya akan ta, zai kasance idan mutum ya tashi da wannan aiki din zai kasance abathan ne.
Na'am.
Saboda menene?
Mm.
Bai biyo daidai da marahil din da ake bi ba domin tabbatar da hukunci ko kuma domin tabbatar da wata mas'ala da hukuncin da ya shafi wannan mas'ala din. Don haka zai kasance in ma mutum ya ɗauki wannan hukuncin ya amfani da shi, ko da ya kasance ko daidai ne da waƙa'u da ilimi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, sakamakon bai bi waɗannan marahil din ba daidai da shari'a da ilimi wanda ya tabbata a cikin shari'a, zai kasance menene?
Na'am. Mm. Mm.
Wannan abathan ne. Sakamakon menene? Bai yi daidai da ma'aunai na shari'a ba.
Haka.
Inda za mu ba da wani misali shine daidai da wannan, idan ta hanyar wannan misali din wannan matsala din za ta iya fitowa fili.
Mm. Mm.
Imam Ali yanda yake ambatan cewar alƙalai sun kasu kashi huɗu, wanda ɗaya daga cikinsu shine ɗan aljanna.
Mm. Na'am. Na'am.
Sakamakon mai sakamakon daidai da abin da ya yi daidai da shari'a.
Mm.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance wanda ya kasance ya san ilimi din, ya san hukunci din, ya san yadda za a yi alƙalancin kuma ya yi shi daidai.
Mm. Mm. Mm.
Amma wanda ya kasance ya san bai sani ba sai ya kasance bai yi daidai ba, ko kuma ya sani din amma sai ya kasance shi ma bai yi daidai ba ya khalafa, ko kuma bai sani ba amma ya yi daidai.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shine nukutar mu. Bai sani ba, Malam Muhammad, sai ya yi daidai, to shi ma bai abin nan ɗinsa ba maqbul ba ne.
Ya yi daidai. Mm.
Na'am.
Hukuncinsa ba karɓaɓɓe ba ne.
Na'am.
Don haka ko da mutum ya kasance bai sani ba amma sai yi daidai, kaga kamar ittifaq kawai, kamar wani abu ne da ya sa'a ya same shi haka, to zai kasance mai sai shi ma wannan hukunci din nasa ba daidai ba ne.
Mm. Mm.
Don haka ko da ya kasance mutum ya biyo ya kai ga wata natija, kuma natijar inda za a biyo tasalsul ko kuma marahil na istinbat al-hukum shar'i sai a ga yayi daidai, wannan zai kasance menene ba a mahallinsa ba.
Na'am. Mm. Mm. Haka.
Sakamakon menene? Ba a biyo manhaji da hanya da tariƙa ta yadda ake menene istinbat al-hukum shar'i ba.
Na'am.
Malam Muhammad, a wancan zama din ya kasance malam ya mun tsaya a gaba kusan ta biyu ko ta uku, wanda malam zai ba mu dalili wanda yake ba wa hujjiyatul qat'i hujjiya wadda za a iya dogaro da ita domin ya kasance ta karɓi sunan unsur wanda ya kasance musharak, wanda zai kasance ya shiga duk hanyoyi guda biyu na abin da ya shafi menene hujjiyatu adillatul muhraza da usulul amaliya.
Mm. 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 Na'am.
Bayan ya bayyana mana kamar yadda muka ambata abin da ya shafi hujjiyatul qat'i ta hanyar da ya mana bayani akan abin da ya shafi alqat'u da kuma alhujjiyya, wanda take alqat'u yake da ma'anar inkishaf, da alhujjiyya wanda take da ma'anar menene munajjisiyya da mu'azzariya.
Mm.
Amma menene ya ba wa dalilin, ya ba wa hujjiyatul qat'i dalili hadda za ta kasance unsur daga cikin waɗannan hanyoyi din guda biyu?
Mm. Mm.
A daidai wannan gaba din ya kasance mun tsaya a wancan zama din.
Na'am, to gashi dai bai ma wuce saura minti 1 ba za mu ɗan je hutu.
To khairan, in muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya, daga dalilin da ya ba wa hujjiyatul qat'i hujjiya har ta kasance yanzu ta amshi sunan unsur musharik ga abin da ya shafi menene adillatul muhraza da usulul amaliya.
To insha Allah. Haka insha Allah muna godiya.
Afwan.
To masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, da fatan za a dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah mun dawo kuma yanzu za mu sake haɗa ku da su malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. To Allah gafarta malam, mun dawo gare ku.
To Malam Muhammad, kafin mu je hutu mun kasance daidai gabar da malam zai fara mana bayani akan dalilin da ya ba hujjiyatul qat'i har ta kasance yanzu ita unsur ne musharik akan abin da ya shafi adillatul muhraza da usulul amaliya, wanda ya kasance balma sharaɗi ce ta in ba a santa ba to zai kasance ita adillatul muhraza ko usulul amaliya ko kuma anasir ɗin da ya keɓanci duk ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin zai kasance ba a san shi ba.
Na'am. Hmm.
In kuma an san shi ba zai kasance an yi amfani da shi daidai da yadda ya kasance ilimi na usul wanda ake sanin ƙawa'id ko anasir na istinbat al-hukum shar'i zai kasance misali ba a iya amfani da su a wannan mahalli ɗin da ya kasance ilmul usul ya tanada ba.
Hmm. Na'am.
Yake cewa fi daw hadha, bisa haske ko bayanin da ya kasance ya gabata, yattadihu anna hujjiyatul qat'i, zai bayyanar mana cewar ita hujjiyatul qat'i thabitatun bi hukmil aqli, tabbatacciya ce da hukunci na hankali.
Hmm. Na'am. Hmm. Hmm. Na'am.
Hukunci na hankali yana daga cikin hanyoyi ko masadir wanda ake amfani da su domin ya kasance an iya istinbatul hukumin shar'i, kamar kitabu da sunna wanda ya kasance marhalarsa za ta zo mana a nan gaba.
Hmm. Na'am.
Lashar ba wai ba dalili ne ba an yi ithbatin hujjiyyarta wanda har ta karɓi unsur musharik da yake shiga ɗaya daga cikin hanyoyin adillatul muhraza ko usulul amaliya ba ne da hukunci ko kuma da dalili na shari'a ba, bi ma'ana ba daga kitabu ko sunna ba ne.
Na'am. Hmm.
Ta yaya yake cewa fa innal aqla, domin shi hankali yudriku anna lil maula haqqat ta'a, domin shi hankali yana idrakin ko kuma yana fahimtar cewar Allah yana da haƙƙi a masa da'a, a masa biyayya.
Hmm. Na'am. Hmm. Yana riska. Hmm. Na'am, a masa biyayya kenan. Hmm.
Idan ku har yana da haƙƙi, akan wa yake da haƙƙi? Alal mukallafi, a ina? Akan shi wanda ya kasance mukallafi, da cewar shi yanzu an kallafa masa, ya cika dukkanin sharuɗin da aka kira shi mukallafi, da ma'anar cewar Allah ya ɗora masa, ya kallafa masa wata wazifa wadda zai kasance dole ya tashi da ita.
Hmm. Na'am.
Wannan dole ɗin kuma wadda ta kasance akan marahil guda biyar wanda ya kasance mun ambata, wanda su ne a ƙasam na menene hukumar taklifi, ko dai haram ko wajibi ko kuma musabi ko makaruhi Ko kuma abin da ya shafi ibaha.
Na'am. Na'am.
Yake cewa a me kuma ya kasance Allah zai kasance ya ɗora, Allah yana da haƙƙi a yi masa da'a ga akan mukallafi? Yake cewa fi kulli ma ya'lamuhu min takalifil ilzamiyya, na daga abin da ya sani na daga taklifofi, wazifofi da ya kasance sun hau kansa, wanda suka kasance ilzami, wanda suka kasance na wajibi, na dole.
Na'am.
Dole ya kasance ya tashi da su. In bai tashi da su ba, in ya tashi da su zai kasance dole ya kasance ya tashi da su domin ya kasance ya matsala ko kuma ya aikata ko ya sauke wannan wazifa ɗin wadda za ta zai matsala cewar yanzu ya yi wa Allah ta'a.
Na'am.
Yake cewa bal walau bizanni wal ihtimali, kai ko da ku bisa ilimin da ya sani na cewar wannan takalifi ɗin idan aka yi shi zai matsala an yi wa Allah da'a ne, ko da wannan sanin da ya na zato ne ko kuma na ihtimal. Bi ma'ana maza a can gurin ya ce menene?
Na'am.
Fi kulli ma ya'lamuhu, ai da duk a cikin dukkan abin da ya kasance ya sani. Ya sani a nan guri ɗin da ma'anar yaƙini ko qat'u ko ilm, wanda zai mu iya kiransa 100% kenan.
Na'am.
Kai ma ya ƙara da cewa bal walau bi zanni wal ihtimal, kai ko da ya kasance da zato ne, bi ma'ana abin da ya kasance bai kai 100 ba, 70 da wani abu ko wani abu makamancin haka, ko kuma ihtimal, ko kuma abin da ya kasance ƙasa da zan, ko kuma ma ƙasa da shakku, to dole ne ya kasance misali ya matsala wannan aiki din, ya aikata wannan taklifi din domin ya matsala cewar ya yi wa Allah da'a.
Na'am.
Saboda menene? Da hukunci na hankali yana hukunta cewar dole ya kasance ya aikata abin da ya kasance ya san shi, domin aikata wannan shi zai matsala cewar yana yi wa Allah biyayya. Yi wa Allah biyayya kuma ya kasance wajibi ne akan dukkanin mukallafi.
Haka.
Yake cewa ƙari akan haka, malam yurakhis shari'u nafsahu, ma lam yurakhis shari'u nafsuhu, ma damar ya kasance shari'u Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da kan kansa ne ya ce ba ya da buƙatar wannan aiki ɗin ba, ba ya da buƙatar wannan aiki ɗin a ina?
Na'am. Na'am.
A abin da ya shafi menene? Zanni da ihtimal. Amma abin da ya shafi qat'u da yaqin da ilm, Allah baya ba da rukhsa a wannan guri ɗin, amma kamar yadda bayani zai zo nan gaba.
Na'am.
Amma abin da inda yake ba da rukhsa, ya ba da cewar ba babu ilzam, ba dole sai mutum ya tashi da shi ba, shine abin da ya shafi zanni da ihtimal kamar yadda ya ambata, wanda bayanin su zai zo nan gaba. Don haka a nan guri din ne zai kasance idan har ba Allah shi ma da kansa ne ya ce babu wannan buƙata din ba, to haƙƙi ne na Allah wanda yake kan mukallafi ya kasance ya tashi da shi, sawa'un a ilimi ne ko yaƙini ne ko zanni ne ko ihtimal ne, dole ya kasance ya tashi da aikin da idan ya aikata shi da hukunci na hankali zai kasance ya matsala yi wa Allah da'a da yi masa biyayya.
Na'am. Na'am.
A ina ne shari'u zai ce baya buƙata ko kuma zai ba da tarhisi? Shine yake cewa fi adamil ihtimamu bihi, ta yadda zai kasance Allah subhanahu wa ta'ala bai ba wa wannan aiki din ko wannan taklifi din mahimmanci ba a abin da ya shafi menene? Zanni da ihtimal.
Na'am.
Fa idza lam yu'addi al-mukallaf, idan ya kasance mukallafi bayan ya samu wannan ilimi din ko zato din ko ihtimal din, a inda ya kasance Allah bai ba da rukhsa ba, bai yi tarhis in cewar kar a yi ba abin da ya shafi zan da ihtimal ba, amma sai ya kasance ya samu wannan ilimi din, amma sai ya kasance ya ƙi yin wannan aiki din, sama'un gurin yi ne sai ya ƙi ko kuma gurin bari ne sai ya aikata.
Na'am.
Sai yake cewa haqqut ta'ati, lam yu'addi al-mukallafu haqqa ta'ati kana jadiran bil iqabi. Sai ya kasance idan ya kasance bai yi wannan aiki din ba, bai sauke wannan taklifi din ba tare da ilimi da yake da shi ko ta hanyar zan da ihtimal ne, wanda yin haka din zai ba da zai za a kira shi da cewar ya matsala umarnin Allah, ya yi wa Allah ta'a.
Na'am.
Yake cewa kana jadiran bil iqabati, bi ma'ana maza kana mustahiqqan lil iqabati, ya cancanci ai masa uquba.
Uquba. Na'am.
Wa hadha huwa janibul munajjiziyyati fi hujjiyatil qat'i. Wannan shine ɓangare na munajjiziyya na daga abin da ya shafi menene? Hujjiyatul qat'i, wanda Hujjiyatul qat'i a nan guri din shine alqat'u, shine inkishaf.
Haka.
Inkishaf a nan guri din da ma'anar menene? Ya sami ilimi, sawa'un qat'u ne ko kuma yaqini ne, ko kuma a marhala ta adna ce wanda ya kasance zanni ne ko ihtimal ne. Ma damar Allah bai ba da rukhsa ba a wannan ɓangaren da ya shafi zan da ihtimal, sai ya kasance amma kaga an samu kashfiya ta hanyar qat'u, sai ya kasance ya aikatawa, to zai kasance kaga ɓangare na biyu na afwan ɓangare na farko na hujjatul qat'i ya tabbata. Ɓangare na biyu na hujjatul qat'i shine menene? Hujjiya, wadda ita ce munajjiziyya da mu'azzariya. To tun da yaki aikatawa gurin yi ko kuma yaki bari gurin inda aka ce a bari, zai kasance wannan ɓangare na biyu din ya tabbata a kansa.
Haka.
Menene? Cewar yanzu akwai munajjiziyya, akwai haƙƙi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala na menene? Ya yi masa iqab na cewar yanzu ya kasance jadiran ko kuma mustahiqqan na cewar Allah ya masa uquba.
Haka.
Wa kadhalika yahkumu al-aqlu, cewar haka ma hankali yana hukunta alal mukallafi, akan shi dai wanda ya kasance ya amsa cewar shi mukallafi ne.
Na'am.
Alal mukallafi al-qati' bi adamil ilzam, wanda ya kasance ya kai ga yaƙini ga qat'u na cewar wannan takalifi ɗin ba ilzami ba ne, ba dole sai ya tashi da shi ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Walahu an yatasarrafa kama yahilu lahu, kuma yana da damar ya yi tasarrufi kamar yadda ya kasance an halatta masa.
Mm. Mm.
Wa in kana al-ilzamu thabitan fil waqi', ko da ya kasance ilzam ɗin a gurin a waƙi'u da ilimi na Allah akwai shi, falaisa lil maula mu'aqibatuhu, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai azabtar da shi ba sakamakon wannan qata'u ɗin da ya kai na cewar wannan taklifi ɗin ba ilzami ba ne, bi ma'ana ma za ba wajibi ba ne a kansa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ala mukhalafatihi ma dama al mukallafu qati'an bi adamil ilzam, akan Allah subhanahu wa ta'ala ba zai azabtar da shi ba akan khalafa wannan abin da ya kasance a waƙi'u da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala ya saba da abin da ya kai ga yaƙini gare shi.
Mm. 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 Mm.
Misali gurin yi ne sai kai ga yaƙini da kataucewar ba yi za a yi ba, ko kuma gurin bari ne sai kai ilimi da waƙi'u a gurin Allah sai kai shi mukallafi ya kai ga yaƙini da katau na cewar menene za a yi, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai azabtar da shi ba sakamakon khalafawa da yi na cewar menene ba ilzami ba ne a gurinsa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wa hadha huwa janibul mu'azzariya, wannan shine janibi na mu'azzariya.
Haka.
Malam wannan shine bayani na dalilin da ya bawa menene hujjiyatul qat'i, hujjiyar da ta kasance ita wani unsur ne ko kuma wata ka'ida ce da ake amfani da ita a cikin adillatul muhraza da usulul amaliya, inda yake zai kai ga natija ko kuma zai tattara wannan bayani din a cikin wannan layi din guda ɗaya, inda yake cewa wa hadha ma'anahu, wannan ma'anarsa ko kuma wannan yana da ma'anar annal qat'a, cewar shi qat'u la tanfakku anhu almunajjiziyatu walal mu'adhdhiriyya, cewar qat'u daga lokacin da mutum ya kai qat'u na cewar wannan hukuncin wannan mas'ala din shine kaza, cewar yi ne ko a bari, kaga ya samu menene?
Mm. Na'am. Haka. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ya samu inkishaf na samuwar mas'ala din da hukuncinta.
Mm. Na'am.
To mulazamar wannan qat'u din ko kuma mulazamar wannan kashfiyya din shine menene?
Mm.
Hujjiya, wadda take da ma'anar menene? Munajjiziyya ko mu'azzariya. Ta yadda ya kasance idan gurin yi ne ya ƙi ko gurin bari ne ya yi, sai ya kasance yanzu akwai menene?
Haka. Mm.
Munajjiziyya, da ma'anar cewar ya saba da dalilin da ya tabbatar da haƙƙin Allah akan mukallafi na cewar ya yi masa ta'a. Wanne dalili din? Shine dalilul aqli.
Na'am.
Idan kuma ya kasance mu'azzariya ce, wanda ya kasance ɓangare na hujjiya, cewar yanzu gurin yi ne sai ta tabbatar masa ba gurin yi ba ne, ko kuma gurin bari ne sai ta tabbatar masa gurin yi ne, amma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala da waƙa'u ya saba da abin da ya kai qat'u gare shi, to zai kasance ko da ya yi inda ya kasance ya saba wa Allah gurin bari ne, ko kuma ya ƙi inda ya kasance ya saba wa Allah gurin yi ne, sai ya kasance yanzu Allah subhanahu yana mukallafi, yana da uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda zai kasance ba zai azabtar da shi ba.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
Wanda shine janibi na menene?
Na'am.
Na ma'anar Hujjiyatul qat'i ɓangaren hujjiya wanda yake da ma'anar menene? Mu'azzariya.
Na'am.
Yake cewa bi halin min al ahwal, ta yadda ya kasance Allah ba zai azabtar, ta yadda ya kasance ba a iya raba qat'i da menene hujjiya wanda take da ma'anar munajjiziyya da mu'azzariya da dukkanin yanayi daga cikin yanayiyyuka. Yake cewa wa annal hujjiyatal qat'i, tare da cewar hujjiya ta qat'i zatiyatun la ja'aliyatun. Ita hujjiyatul qat'i zatiyya ce, ita akan kanta ne, bi ma'ana maza da hujjiya da qat'iyya da hujjiya, ko kuma da hujjiya da qat'iyya, wa'yansu abubuwa ne wa'anda suka ce zatiyyan ne, ta yadda zai kasance ba ja'aliyya bane, ballatana ya kasance za a iya infikakin su, za a iya menene raba su. Zuwa nan guri din Malam Muhammad, Malam ya gama mana bayani da nukuta ta biyu.
Haka.
Ta yadda ya kasance bayan ya yi mana bayani akan abin da ya shafi ma'anar hujjiyatul qat'i, ta inda ya bayyana mana alqat'u da ma'anar alkashfu na mas'ala, bayyanar mas'ala da hukuncinta, da hujjiya wadda take da ma'anar mulazama ta qat'u, wadda take da ma'anar munajjiziya da mu'azzariya, wadda muka yi bayanin su a taƙaice, malam ya bayyana mana su. Sannan ya zo ga nukuta ta uku ta gaba, wadda ita ce ta biyu, wadda shine ya bayyana mana dalilin da ya ithbatin salahiyya ko hujjiyatul qat'i wadda ta kasance ta amshi sunan unsur wanda ya kasance mushtarak da yake shiga cikin ɗaya daga cikin hanyoyi biyu da ake bi domin istinbatul hukumar shar'i, shine menene? Adillatul muhraza da usulul amaliya, wanda ba kowane dalili bane sai ne dalilul qat'i wanda yake tabbatar da wajabci akan mukallafi na yayi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta'a a inda ya kasance ya samu ilimi akan wata mas'ala, ko da ko wannan ilimi din abin da ya shafi zanni ne ko kuma ihtimal ne, to dole ya kasance ya matsala wannan aiki din domin ya kasance ya matsala yi wa Allah da'a subhanahu wa ya matsala yi wa Allah da'a subhanahu wa ta'ala, wanda idan bai yi haka din ba zai kasance ya zama ɓangaren munajjiziyya a ɓangaren hujjiya. Idan kuma gurin in isbati ne, idan kuma gurin nafi ne, zai kasance yanzu ya karɓi sunan mu'addariya a ɓangaren abin da ya shafi hujjiya, ta yadda zai kasance a munajjiziyya Allah yana da haƙƙin ya masa iqaba, a mu'addariya zai kasance Allah subhanahu wa ta'ala ba zai azabtar da shi ba sakamakon yana da uzuri ta ɓangaren munajjiziyya. Wanda nukuta ta gaba ko ta uku shine cewar tambaya za ta zo ko ta zo akan cewar shin za a iya infikak, za a iya raba tsakanin qat'u da hujjiya? Da ma'anar me? Da ma'anar cewar a yi iftiradin cewar ita hujjiya wadda take da ma'anar munajjiziyya da mu'azzariya, wadda ya kasance hukunci na hankali ya tabbatar da ita, ita ce hukunci na hankali ko dalili na hankali shi ya bata hujjiyar da ta amshi sunan unsur ɗin da take shiga adillatul muhraza da usul amaliya da ake tatbiqinta akan nusus da suka zo a ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin domin a istinbatul hukumar shari'i. Shine tambaya, shin cewa shari'u Allah subhanahu wa ta'ala zai iya infikaki, zai iya raba tsakanin hujjiya da alƙata'u, ta yadda zai kasance kamar da mukallafi zai kasance ya kai ƙata'u da cewar wannan taklifi ɗin ba wajibi ne a kansa ba, ta yadda zai kasance yanzu zai amshi sunan mu'azzar, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala kaga ya samu qat'u da cewar wannan taklifi din ba wajibi bane, da ma'anar idan gurin yi ne a gurin Allah da waƙi'u, to shi ya kai ga qat'u da cewar ba gurin yi bane. In gurin bari ne a gurin Allah da waƙi'u da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya kai ga natijar cewar menene zai iya bari. To amma bayan ya kai ga wannan qat'u ɗin, kaga ya kai ga qat'u, ya samu wannan kashfiya ɗin, ya samu wannan kashfu ɗin. To Allah subhanahu wa ta'ala zai iya zuwa ya ce masa yanzu kai babu wannan mu'azzariya din akan ka. Kaga kenan an raba qat'u da hujjiya. Ta yadda zai kasance yanzu qat'u ya samu, yana da qat'u akan cewar ba wajibi bane, ta yadda zai kasance ya samu mu'azzariya, amma sai Allah subhanahu wataala ya ce masa Kai ba mu'azzir ba ne, ba da ma'anar cewa dole sai mutum ya tashi da wannan aiki din.
Na'am.
Ko kuma ya kasance ya kai ga qata'u da cewar wannan aiki din wajibi ne, ta yadda in bai yi ba zai shiga ɓangaren munajjiziyya.
Mm.
Amma subhanahu wa ta'ala sai ya zo ya ce yanzu wannan ba ilzami ba ne a gurinka.
Mm. Mm.
Kaga kenan bi ma'anar an yi infikaki, an raba tsakanin qata'u da hujjiya. Shin tambaya ta zo ta iftiradi, wani zai iya tambaya shin cewar za a iya yin haka, Allah subhanahu wa ta'ala zai iya yin haka, ya kasance ya raba alqat'u da hujjiya ta hanyar da zai kasance mutum ya kai ga qat'u gurin yi ko kuma gurin bari ta hanyar nassi da ya kasance ya bayyana a gare shi, ta yadda zai kasance akwai kashafa, akwai wudu na gurin aikata wata mas'ala ko kuma barin wata mas'ala, ta yadda zai kasance in bai aikata ta ba ko kuma idan ya aikata ta zai kasance ya shiga ɗaya daga cikin ɓangarorin hujjiya, munajjiziyya ko mu'addariya.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Amma sai ya kasance a ce masa yanzu babu wannan munajjiziyya ɗin ko kuma babu wannan mu'addariya ɗin, tare da cewar akwai wannan kashfu ɗin, akwai wannan qata'u ɗin tare da shi wannan mukallafi ɗin, kuma ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine tambaya ɗin.
Na'am.
Amsa, sai malam yake cewa ba zai taɓa yiwuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya raba tsakanin hujjiya, afwan, tsakanin qat'u da hujjiya ba.
Mm. Da hujjiya. Mm.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance infikaki, raba tsakanin qat'u da hujjiya wadda ya kasance da dukkanin ɓangarorinta, wanda ita ce munajjiziya da mu'azzariya, zai kasance wannan ba zai yiwu ba da hukunci na hankali.
Mm. Mm.
Saboda menene? Shi qat'u shine inkishaf, daga cikin lawazim ɗinsa shine akwai hujjiya wadda take da mu'addariya da munajjiziya.
Na'am.
Me yake nufi a nan guri ɗin?
Haka ne. Mm.
Cewar ma damar Malam Muhammad an samu qat'u wanda shine da ma'anar inkishaf na wata mas'ala da abin da yake ta'allakuwa da wannan mas'ala ɗin, wanda shine hukuncinta.
Na'am. Mm. Mm.
To mulazamar wannan qat'u ɗin, wannan inkishafi ɗin shine menene? Hujjiya.
Na'am.
Da wanda zai kasance wannan qat'u ɗin ya samu kansa daga ɗaya daga cikin ɓangarorin hujjiya, ko dai mu'addariya ko kuma munajjiziyya.
Mm. Haka.
Wannan lazim ɗin qat'u ne. Don haka a can baya ma ya kira mana da cewar menene ita, yake cewa ita hujjiyatul qat'i zatiyya ce ba ja'aliyya ba ce.
Mm. Na'am.
In har ya kasance zatiyya ce, da ma'anar cewar ba za a iya menene infikak tsakanin qat'u da hujjiya ba.
Haka.
Ta yadda yake cewa idan har ya kasance an yi nafi ɗin wannan mulazama ɗin ta hujjiya wadda take da ma'anar munajjiziya ko mu'azzariya daga menene, daga wannan qat'u ɗin, to zai kasance kamar an yi nafi ɗin qat'u ɗin ne shi akan kansa.
Mm.
Ta yaya?
Na'am, kamar an kore shi kenan.
Kamar an kore shi. Ta yaya?
Mm.
Kamar yanzu mutum ya yi qat'u, ya samu qat'u, ya samu yaƙini, ya samu ilimi da mas'ala da hukuncinta, sai a zo a yi infikakin lawazim ɗin wannan qat'u ɗin.
Mm.
Me lawazim ɗinsa? Shine hujjiya ko da take da ma'anar munajjiziya ko mu'azzariya, ta yadda zai kasance in mu'azzariya ce a ce babu wannan mu'azzariya ɗin, in munajjiziya ce a ce babu wannan munajjiziya ɗin.
Mm. Mm.
Yake cewa idan har haka ya hakan, wanda hakan ba zai yiwu ba, amma idan muka kaddara alal fard cewar zai yiwu haka ɗin, to zai kasance fin nihaya kamar wannan qat'iyya ɗin da mutum ya je gare shi, ilimin da ya je gare shi, yaƙinin da ya je gare shi, za a ce yanzu menene babu shi.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma kaga Malam Muhammad, wannan saɓanin hankali ne, saɓanin shari'a ne, saɓanin fitira ta mutunci.
Mm. Na'am.
Mutum ya je ga yaƙini akan wani abu, a ce masa wannan abun ba haka ba ne.
Mm. Mm.
Kamar yanzu kaga Malam Muhammad, muna da yaƙini akan wannan kofi ɗin akwai ruwa a ciki.
Mm. Mm.
Sai mutum kawai sai a zo a ce wannan kwata-kwata wannan abin da yake cikin kofin nan ba ruwa ba ne.
Mm.
Kaga menene mulazamar wannan qat'iyya din wannan cewar akwai ruwa a ciki?
Mm.
Shine wujudin samuwar ruwan a ciki.
Haka.
Amma sai a zo a ce kwata-kwata wannan ba ruwa ba ne a ciki, kuma mutum yana da yaƙini da ilimi akai. Don haka idan har ya kasance mulazamar cewar wannan akwai ruwa a ciki din a kore, wadda ita ce hujjiya da ma'anar munajjiziya ko mu'addariya, to kamar yanzu an kore yaƙinin da muke da shi akan cewar menene a cikin kofin nan akwai ruwa.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda kuma kaga ya saba wa shari'a da hankali da abin da ya shafi menene fitra ta insan, ta mutum.
Haka.
Yake cewa wanda ya kasance hankali ba zai taɓa karɓar wannan ba ma damar ya kasance akwai ƙatau akan mas'ala tare da hukuncinta, to dole ya kasance menene akwai abin da ya shafi mulazimar wannan ƙatau ɗin, wanda shine hujjiya da abin da ya shafi menene Da dukkanin ɓangarorinta shine abin da ya shafi munajjiziya da mu'azzariya.
Mm. Na'am. Na'am.
Don haka natijar da malam yake so zai kai mu gare ta shine cewar ba zai taɓa yiwuwa ya kasance a samu ƙata'u ba, a samu kashifiyya na mas'ala da hukuncinta, sannan kuma ya kasance a raba ta da lawazim ɗin wannan kashifiyya ɗin da wannan qat'iyya ɗin. Me lawazim ɗinta shine ya kasance a ce yanzu babu wannan qat'iyya ɗin, ba za ta kasance tana tare da menene hujjiyya ba, sawa'un ɓangaren munajjiziyya ne ko mu'azzariya ba ne.
Na'am. Na'am.
Don haka ma damar ya kasance an samu kashifiyya da qat'iyya na mas'ala da hukuncinta, to laziminta shine dole ya kasance akwai hujjiya, sawa'un ɓangaren munajjiziya ne ko mu'azzariya.
Na'am.
Wannan shine. Don haka idan har mun kai ga wannan natija din, abin da malam yake so ya nuna mana shine cewar hujjiyatul qat'i za ta tabbatu a mahallinta, kuma za ta ci gaba da karɓar sunanta na unsur wanda ya kasance mushtarik, ko kuma wata ka'ida wanda ya kasance mushtarika da ake amfani da ita gurin tatbiqinta akan nusus, sawa'un a ɓangaren da adillatul muhriza ne ko usul amaliya ne, gurin menene istinbatul hukum shar'i.
Na'am.
Ta yadda zai kasance ba zai taɓa kasancewa mutum ya fahimci nassi zahirinsa da baɗininsa, ya san shi, ya fahimce shi zahirinsa da baɗininsa, sannan ya san anasir ɗin da ake bi domin ya kasance an yi amfani da su akan wannan nassin gurin istinbatul hukumar shar'i, bi ma'ana ya kai ga yaƙini ta hanyar natijar da ya kai gare ta gurin fahimtar mas'ala tare da hukuncinta ba. Kaga an samu qat'iyya da kashifiyya ga baki ɗaya. Sannan kuma a ce yanzu shikenan, sai a ce yanzu babu hujjiya, sawan ɓangaren munajjiziya ko ɓangaren mu'azzariya, wanda kaiwa ga waccan natijar ta farko automatiki yanzu ya kasance menene, yanzu hujjiya za ta zo, wanda ɓangaren munajjiziya ko mu'azzariya ta yanda zai kasance natijar da aka kai gare ta na sanin wannan hukunci din, to dole ya kasance an tashi an matsala ta da hukunci na hankali wanda yake wajabta cewar mukallafin da ya san wannan ta hanyar ilimi, yaƙini ko qat'i ko da ihtimali ne ko zan, ma damar shari'u bai ce bai ba da tarhisi akan abin da ya shafi, bai sauƙaƙa akan abin da ya shafi ɓangaren ya zanni da ihtimal ba, to dole ya tashi da wannan aiki din ba.
Haka. Na'am. Na'am.
Wanda idan ya kasance bai tashi da shi ba, zai kasance in ɓangaren munajjiziya ne zai kasance an masa azaba, in ɓangaren mu'addariya ne zai kasance yana da menene uzuri gobe kiyama.
Yana da uzuri.
To in ya kasance ya samu wannan kashf din, amma kuma a ce yanzu wannan hujji lawazim din wannan kashf din wanda ita ce hujjiya wanda take da ma'anar munajjaziya ko mu'addariya, to in har ya kasance ba za a yi tatbiqin lawazim din wannan qat'iyya din ba ko kuma wannan kashifiyya din ba, zai kasance shi ta kashifiyya din kamar ita ma babu ita kenan.
Na'am.
Tunda menene ba za a matsala ta ba, ba za a aikata ta ba, ba za ta kasance ta yadda za ta kasance ba, za ta kasance hujjiyar da za ta kasance a kan mukallafi gurin yi ko bari ba.
Haka.
To idan ya kasance ba za a kai ga wannan natijar ta gurin lazimta hujjiya tawa'un ɓangaren munajjiziya ko mu'addariya ba ne akan wannan qatau din ko kashfu din ba, to me amfanin qatau din ko kashfu din ba? Me amfanin fahimtar nassi din da saninsa zahirinsa da baɗininsa da fahimtarsa?
Haka.
Me amfanin tatbiq din anasarar musharika akan abin da ya shafi nusus domin ya kasance an yi istinbatul hukumar shari'a har akai ga natijar sanin mas'ala da hukuncinta? Duka babu amfani kenan. Sakamakon menene wannan qatau din ba za a tabbaka, ba za a tabbaka masa lawazim ɗinsa na sanin cewar menene hujjiya ta ɓangaren munajjiziya ko mu'addariya ba ne.
To, insha Allah muna godiya malam, Allah saka da alkhairi.
Khairan.
Za mu ɗan sake zuwa mu huta, in muka dawo sai mu ɗora insha Allah. Muna godiya sosai. To, masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo dai kamar yadda aka sani aka saba, filin naku ne, za a iya shigowa domin a ba da gudunmawa. Da fatan za a dakace mu. To, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah mun dawo, kafin mu samu kiran ku za mu sake haɗa ku da su malam. To amma akwai sanarwa game da turo saƙo. Za a iya turo saƙo ta waɗannan ko in ce ta wannan lambar da za mu ambata yanzu insha Allah. +98 ko kuma mu ce +98 91 02 52 70 05. Wannan lambar ita ce za a iya turo saƙo. Sannan kuma idan za a kira, to sai a kira wannan lamba da za mu ambata. 070 2090 7171. Wannan za a iya kiran mu kai tsaye insha Allah. To, algafarta malam, kafin mu samu sako ko kira za mu iya ɗora.
Malam Muhammad, kafin mu je hutu malam ya gama da gaba ta uku, za mu iya cewa a taƙaice, wanda ya kai ga natijar cewar tsakanin alƙata'u da hujjiya ba zai kasance an iya raba su ba.
Haka ne.
Ta yadda zai kasance mukallafi ko kuma mujtahidi ya kai ga qat'iyya da kashifiyar cewar akwai mas'ala ga kuma hukuncinta.
Haka.
Sannan kuma a ce yanzu lawazim ɗin wannan qat'u ɗin ba za a iya rattaba shi akan wannan mas'ala ɗin ba.
Na'am.
Ta yadda zai kasance lawazim ɗin qat'u shine abin da ya shafi hujjiya, sawa'un munajjiziya ne ko kuma abin da ya shafi mu'azzariya. Ta yadda zai kasance ba zai kasance mutum ya kai qat'u ga hukuncin abu kaza ba wurin yi ko bari ba, sai a ce yanzu menene shi akwai mu'azzariya a gurinsa.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya kasance ya kai qat'u gurin cewar ba dole ne ya aikata wata mas'ala ba, ko kuma inda ya kasance a gurin Allah dole ne a yi, afuwan ba dole ne a yi ba, ya kai qat'u da cewar dole ne a yi, sai a ce yanzu menene akwai munajjiziyya a guri din. Yake cewa ba zai taɓa yiwuwa ya kasance an raba alqat'u da hujjiyya ba.
Na'am. Na'am.
Amma akwai wani istidrak yake cewa zai yiwu ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya cire wannan qat'iyya din daga gurin shi qati' din.
Na'am. Na'am.
Shi wanda ya kasance ya kai ga ya sami ilimi da yaƙini da qat'u akan hukuncin samuwar wata mas'ala da hukuncinta.
Na'am.
Za a iya cewa yanzu za a iya cire masa wannan qat'iyya din. Ta yaya? Ta yadda za a iya cewa wannan qat'u din da ka kai gare shi bai kasance menene a mahallinsa ba.
Na'am.
Amma ba a lazimta masa ya ƙi lazimtuwa da lawazim na qat'u ba, tare da tahaffuz, tare da yin riƙo da shi qat'u ɗin ba.
Na'am.
A ce yanzu ya kai ga qat'u na cewar wannan mas'alar wajiba ce ko kuma dole a yi ta ko wani abu makamancin haka. A ce shi wannan qat'u ɗin yana a mahallinsa, amma sai a ce lawazim ɗin wannan qat'iyya ɗin ba zai kasance ya aikata ba. Menene ita ce hujjiya, sawa'un ɓangaren munajjiziya ne ko mu'azzariya. A ce yanzu ba dole ne yi ba. Yake cewa wannan ya kasance mustahil ta yadda ya kasance ya saba da menene hankali. Me yasa ya ambaci hankali a nan? Saboda ai da dalili na hankali ne aka yi ithbatin menene ita hujjiyatul qat'i din, ta yadda ya kasance da ita ne take, da wannan dalilin ne ya kasance wanda ya bayyanar da wajabcin yi wa Allah ta'a, wanda yake ɗora shi wannan wajabci ɗin akan mukallafi daga maga ga dukkan abin da ya kasance ya kai ga ilimi gare shi ko yaƙini ko abin da ya shafi ƙata'u. To a lokaci guda kuma ita wannan hujjiyatul qata'i ɗin a ce za a yi infikakinta, za a raba ta da lawazim ɗinta, shine ya kasance ya kai qat'iyya, ya sami ilimi da yaƙini akan wani takalifi da in ya aikata shi zai matsala cewar yanzu ya yi wa Allah ta'a, wanda wannan yi wa Allah ta'a ɗin wajibi ne da hukuncin hankali. Sai a ce lazabcin da zai saka ya tashi da wannan aiki ɗin, wanda ita ce hujjiyatul qat'i, sawan ɓangaren munajjiziya ne ko mu'addariya, sai yanzu a ce menene ba zai yi iltizami da shi ba. To zai kasance wannan qat'iyya ɗin da ya kai gare ta, wanda har yanzu yana tare da ita, za a ce menene zai kasance kamar babu ita. Wanda kuma ba zai yi ga abu mutum yana yaƙini da shi bisa ma'aunai na shari'a da hankali da fitra ta mutum ba, a ce kuma ya kasance yanzu ba zai yi riko da shi ba ko ba zai yi aiki da shi ba. Sakamakon me? Sakamakon lawazim ɗin da zai yi amfani da su gurin matsala wannan qat'iyya ɗin da ya kai gare shi, zai kasance za a ce ba zai yi riko da su ba. Menene shi? Shi take hujjiya, sawan ɓangaren munajjiziyya ko mu'azzariya. Don haka a taƙaice ba zai yiwu ya kasance an raba alqata'u da hujjiya ba. Ƙari akan haka, bayan an kai ga wannan natija ɗin na cewar ba zai yiwu ya kasance an raba ba, wanda ita ce nukuta ta uku, an raba alqata'u da hujjiya ba. Sai nukuta ta huɗu ta ƙarshe, wanda shine ishkal, na cewar mai ishkali yake iftiradin wannan ishkali ɗin na cewar tunda har Allah subhanahu wa ta'ala ba zai iya Yiwuwa ya raba tsakanin alqat'u da hujjiya ba.
Na'am.
Ma damar ya kasance akwai qat'iyya, to dole kasance misali akwai hujjiya, sawan ɓangaren munajjisiya ne ko ɓangaren mu'azzariya ne.
Haka.
Na'am, za a iya cire masa wannan qat'iyya din da ya kasance shi qat'u ya kai gare ta, amma ba zai yiwu ya kasance a yi masa a ce ba zai lazimci lawazim ɗin qat'u ba, wanda shine hujjiya ta ɓangaren munajjiziya ne ko mu'addariya, tare da tahabbuzi akan abin da ya shafi menene qat'u ɗin, domin menene hakan ya saba da menene hankali, wanda shi hankali shi ya ithbatin menene hujjatul qat'i. Yake cewa idan mai iskali yake fardanta wannan iskali din ta cewar idan har ya kasance haka, to zai iya yiwuwa kenan bawa ya samu kansa a cikin wata aƙida wadda ya kasance kuskure ce, ko wani aiki wanda ya kasance kuskure ne, sawa'un gurin yi ne sai a ce kar yayi, ashe cewa aka yi kar yayi, ko kuma gurin bari ne sai a ce misali sai ya kai ga yaƙinin cewar yi zai yi, kamar abin da ya shafi menene, wa iyazu billah, ya kai ga qatau na hilliya na halaccin shan giya, wanda kuma a waƙau da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala haramun ne, amma ya kai ga ƙatau gare shi, sai ya kasance idan har ya kasance ya samu kansa a irin wannan guri din, wata aƙida, wata fahimta wadda ta kasance kuskure ce a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, bisa wannan iskali din da mai iskali yake ƙoƙarin farrantawa ko bayyanawa, tunda har bina'an bisa ginin cewar ba za a iya raba ƙatau da hujjiya ba, kuma ya kai ga ƙatau na cewar shan giya halal ne, wanda ya sami yaƙini, wanda lazimin wannan ƙatau ɗin, Malam Muhammad, shine hilliya ɗin cewar yanzu zai iya shan giya ɗin, ita ce hujjiya ɗin ta ɓangaren mu'azzariya kenan.
Ya samu yaƙini akan haka.
Zai iya shan wannan giya ɗin, alal akal shine menene hilliya ɗinta. Zai kasance kenan Allah subhanahu wa ta'ala ba zai iya tambihin wannan bawa ɗin ko kuma ya faɗakar ko ya fahimtar da wannan bawa ɗin cewar wannan giya ɗin haramun ce ba.
Haka.
Saboda menene? Shi mai iskali ya ce saboda ba za a iya raba tsakanin menene alƙata'u da hujjiya ba, tare da cewar shi wannan mukallafi ɗin ya kai ga ƙata'u na cewar menene shi ita wannan giya ɗin halal ce. Don haka idan har ya kasance ba za a iya raba tsakanin ƙata'u da hujjiya ba, tsawon ɓangaren munajjiziya ce ko mu'azzariya, wanda wannan misali ɗin ɓangaren mu'azzariya ce, zai kasance za a bar shi a cikin wannan menene ƙata'u ɗin nasa, tare da cewar wannan ƙata'u ɗin nasa kuskure ne, ta yadda har Allah subhanahu wa ta'ala ba zai iya tambihin shi wannan mukallafi ɗin gurin fahimtar da shi cewar wannan ƙata'u ɗin da ya kai gare shi menene kuskure ba ne.
Na'am.
Sai malam yake ba da amsa bisa wannan iskali din da ya kawo ko kuma ya yi wannan iftirari ɗin, sai ya ba shi amsar da cewar tare da cewar bayanin amsar wannan iskali ɗin ya gabata a cikin bayanin da malam ya ambata, amma ya ce babu matsala ya kasance mun ƙara bayyana shi a daidai wannan guri ɗin da ya kasance mai iskali ya iskalinsa, domin ya kasance jawabin iskalinsa ya fito fili.
Na'am.
Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai iya tambihin shi wannan wanda ya kasance ya kai ga wannan ƙatau ɗin.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance an sauke masa ko an warware masa wannan ƙata'iyya ɗin da yake tare da shi.
Haka.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance ya samu tazalzul, ya samu shakku a cikin wannan ƙata'iyya ɗin tasa.
To, muna da baƙo, insha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan ku da ƙoƙari, malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya. Da wa muke tare?
Ya karatu?
Alhamdulillah.
To Allah ka iya mana, sannan ku da ƙoƙari.
To sannan ku fa, da wa muke tare?
Allah iya kunci ya wuya, Allah ka ban mu da Maulana sai da Zakzaky, Allah kara mai lafiya.
To amin amin.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare? To ina ga ta yanke insha Allah.
Alhaji Nura Gasa.
Na'am. To insha Allah muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Insha Allah. To masu kallo, za mu sake sanarwa wannan lambobi ɗin. Lambar da za a turo da saƙo ta WhatsApp kenan ita ce kamar haka: +9891 02527005. Sannan sai lambar da za a iya kiran mu 07020907171 insha Allah.
To malam, bismillah, ku za mu iya ci gaba.
Malam Muhammad, don haka ta yaya zai kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya cire masa, ya yi tambihinsa bisa wannan ƙat'iyya ɗin da ya kai gare ta cewar ba a mahallin ta take ba, a mahallinsa yake ba, ta hanyar da zai kasance ya bayyana masa bisa sharaɗin da zai kasance ya samu rawa da shakku a cikin wannan ƙat'iyya ɗin da yake da shi, ta yadda zai bayyana masa ta hanyar da ya kai.
Haka. Na'am, to malam, muna da wani bako.
Khaira.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da fatan kuna lafiya. Ya sunan malamin?
Kana tare da Yusuf daga Damaturu.
To Malam Yusuf daga Damaturu, muna muku fatan alkhairi, bismillah.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam, muna jin ku, bismillah.
Kana tare da Yusuf daga Damaturu.
To Malam Yusuf, bismillah, muna jin ku, muna muku fatan alkhairi.
Ya gajiya, ya harkoki?
Alhamdulillah. Na'am, bismillah, muna jin ku.
Yanzu na fara kallon YouTube da za a gama ake tattaunawa ba.
Na'am. Na'am, muna jin ku. To insha Allah, da fatan za a sa kira, ina ga ko ta yanke. Na'am, to malam. To akwai wani na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ga ko akwai matsalar network, da fatan za a sake kira. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da wannan lokaci.
Yau barkanku, da fatan kuna lafiya. Ya sunan malamin?
Assalamu alaikum.
Na'am, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ku.
Wa alaikum salam.
Ya sunan malamin? Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, muna jin ku, bismillah.
An Dauda daga Hadejia.
Na'am, ya sunan malamin?
Dauda daga Hadejia.
Na'am, to muna maku fatan alkhairi, bismillah.
Dauda daga Hadejia.
Na'am, muna jin ku, bismillah.
Dauda daga Hadejia.
Na'am, muna jin ku, bismillah. Idan zai yiwu a ji mu ta waya ɗin, kar a ji mu ta akwatin talabijin ɗin.
Dauda daga Hadejia. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kuma ƙara buɗi.
To amin amin, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To mun gode insha Allah. To malam, bismillah.
Malam Muhammad, don haka daga lokacin kamar da mutum ya kai ga qat'iyya na cewar da ilimi da yaƙini na cewar wannan abun haramun ne ko kuma wannan abun halal ne, sakamakon tare da cewar haramun ne a gurin Allah da waƙi da ilimi na Allah, ko kuma halal ne amma tare da cewar saɓanin haka a gurin Allah da ilimi na da waƙi da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Mai iskali yake cewa idan har ba za a iya infikaki tsakanin alqat'u da lawazim ɗinta ba, ita ce hujjiya munajjiziya ko mu'azzariya, sai kasance bawa ya tabbata a cikin wannan qata ɗin.
Na'am. Na'am.
Wanda malam yake cewa akwai jawabi a cikin jawabin a cikin karatu ɗin da ya gabata, amma duk da haka zai ƙara bayyana wannan jawabi ɗin na cewar shari'u Allah subhanahu wa ta'ala maula zai yi wa bawa tambihi ta yadda zai kasance wannan qat'iyya ɗin tasa yanzu an kawar da ita, ta yadda zai kasance ya samu shakku da rawa a cikin wannan qat'iyya ɗin tasa, ta yadda zai bayyana masa da cewar wannan abin da ka kai ga yaƙini gare shi bisa misalin da malam ya ambata na cewar wannan giya halal ce, sai ya bayyana masa ta hanyar da ya fahimci cewar wannan giyar halal ce, ta wannan hanya ɗin sai ya bayyana masa da cewar haramun ce, da tare da bayyana masa cewar dalilin da kai tabbatu ko ka dogara da shi wanda ya kai ka ga wannan qat'iyya ɗin ya kasance menene ba a mahallinsa yake ba, sakamakon cewar menene ba sahihi ba ne.
Na'am. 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 Na'am.
Da bisa wannan muƙaddima ɗin sai ya kasance wannan qat'iyya ɗin da ya kai gare ta yayi menene yanzu babu ita.
Na'am.
Kaga idan har ya kasance babu ita, to zai kasance menene mulazama din wannan qat'iyya din za ta kasance ita ma ta kau. Mecece mulazama din qat'iyya din?
Haka.
Ita ce abin da ya shafi menene hujjiya ta ɓangaren munajjiziya ko kuma mu'azzariya.
Na'am.
Kaga a daidai nan guri din ya kasance misali an ba wa ko an warware wa mai iskali iskalin sa na cewar tunda ba za a iya raba qat'iyya da hujjiya ba, to idan ya kasance mutum ya kai ga qat'u akan abin da ya kasance ba a muhallinsa ba, gurin haramci ya halatta ko kuma gurin halacci ya haramta, to babu yanda za a yi da shi sai dai a bar shi a wannan hala din.
Na'am.
Jawabi din ba haka yake ba. Inda ba za a iya masa haka ba shine idan ya kasance ya kai ga qat'u a ce yayi iltizami ko kuma yayi tahaffuz da wannan qat'u din, amma lawazim din qat'u din a ce ba zai yi aiki da su ba.
Haka.
Shine wannan zai kasance mustahil da hukunci na hankali har a gurin Allah subhanahu wataala, ta yadda ba zai yiwu ya kasance yayi qat'u da wani wata mas'ala da hukuncinta ba, sannan kuma a ce ba zai yi iltizami da lawazim din wannan qat'u din ba, gurin yi yayi ko kuma gurin bari ya bari, wadda take amsuwar take amsa sunan menene hujjiyya, sawa'un munajjiziyya ko mu'azzariyya ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
A wannan ɓangare din ba zai yiwu ba. Amma ya kasance ya samu qat'u akan wani abu ko wata mas'ala tare da hukuncinta wanda ya kasance a ilimi na Allah a waƙi'u ba haka yake ba, wannan Allah yana da yanci, afwan, yana da dama.
Na'am. To, afwan malam, muna da wani baƙo.
Khair.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga kamar ba sa jin mu, da fatan za a sake kira insha Allah. To ta yanke.
Na'am. Don haka ya kasance ya samu qat'u.
To kuma malam gashi ma dai ana ta ishara cewa lokaci ya ƙare.
Kairan, a gurguje za mu ƙarasa.
Na'am.
Ya kasance ya samu qat'u da cewar yanzu wannan mas'ala ɗin abu kaza ce da hukuncinta kaza, sawa'un gurin yi ne ko gurin bari ne, amma a waƙa a gurin ilimi na Allah subhanahu wata'ala ba haka ba ne. Allah yana da damar da zai tambihinsa na cewar wannan mas'ala ɗin ba haka take ba. Ta yaya?
Haka.
Ta yadda zai kasance ya biyo ta hanyar da ya kasance ya kai ga qat'iyya da wannan mas'ala ɗin. Ta wannan Na'am.
To ga wani baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ta yanke. To ga kuma lokaci ya yi mana.
Jayyid.
Ina ga
Muka dawo sati mai zuwa sai ya kasance mun na'am.
sati na sama sai a ɗora insha Allah. To muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Khairan insha Afwan. Jayyid.
To masu kallon masu girma, sakamakon lokaci ya mana halinsa za mu dasa aya a nan. Sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. A madadin gidan wannan TV naku mai ɗimbin albarka, wato Alwilaya TV Hausa, muke maku bankwana, muke sallama, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.